Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yau ma da kamar kullum kuna tare da tashar kuta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Palestine, wanda babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'aini albarkaci shirin tun farkon farawarsa, kuma har zuwa yau malam bai fasa ba. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya kawo mana malam lafiya domin mu dora daga gun da muka tsaya insha Allah. Sai ku biyo mu ku kasance tare da mu don mu amfana baki da insha Allah. Allah ga wata malam, barka da zuwa. Masha Allah. To Allah ga wata malam, da ke mun ɗauko salsalar wannan bahasi tun abin da ya shafi tarihin Palestine, asalin Palestine da waɗanda suka zaune ta da abubuwan da suka faru a cikinta masu kyau da marasa kyau duk dai. To mun zo mu ga wata nukta wanda abin da ya shafi kamar su ƙungiyoyin fafutuka waɗanda suka taka rawa a wannan yanki ɗin, har muka zo kan su 'yan Ikhwan, su Ikhwan Muslimun. Su mun ambata a baya cewa irin yadda suka tashi suka yi fafutuka kuma suka yi difa'i iya yadda za su iya yi. To gafata malam, baya ga su Ikhwanul Muslimun akwai waɗansu ne daban baya ga su, ko kuma su kaɗai ne suka tashi suka yi wannan difa'i idan suka ba da kariya ga mutanen Palestine? Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke rokansa da idadin sira bisa shugaban talikai, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'ilin nan muke rokansa yau da kullum da ya kara salkaka zukatanmu, ya sanya mu yau da kullum mu zame wa'inda za su yi sayin daka kan ainihin kiyaye duk wata hukunci da Allah madaukacin sarki ya haje, wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu. Sa'ilin nan kuma Allah muke roka da ya salkaka zukatanmu marratan ukhra, ya sanya ƙaunar iyalan Annabi Muhammad da kuma biyayya ko biyayyansu a ciki. Falwaƙai Falastinu, bayan an yi wa'annan mufawadat wadda mutanen Falastin ba su ɗauki wasu asliha na yaƙi wadda aka wasu makamai na yaƙi wadda aka fi sani ba. Wa innama sun ɗauki duwatsu ne wadda shi ne ainihin makami na yaƙi, kun ce makami da suka jingina a kai domin su ba su yada labarinsu.
Yawa, Ba shine asalin, ba shine makami na asali ba, saboda ba da za a yi a kwatanta wanda yake da bindiga
su nuna ma mutane. da wanda ke riƙe da duwatsu, sai a ce kuma wai suna faɗa ne hatman.
Ba ma iya bindiga ba, kile ba mabamai ma, wancan yana da bamabamai, wannan kuma a ce duwatsu yake da shi, a ce kuma shi ma wannan makami ne. Sai dai kawai a babin cewa yana nuna cewa bai yarda da zaluncin da ake masa ba.
Ahsantum.
Na'am.
Sannan yana neman ya nuna ma duniya cewa ya ba duniya labarin abun da ke afkuwa a cikin Falastinu.
Na'am.
Fulwaƙai bayan haka, bayan an samu waɗanda za su taimaki suka shigo domin su yi nasu taimako, amma duk da wannan bai yi ba. Akwai wani nukta mai muhimmanci wadda ya kamata a ce kowane musulmi ya sa cikin hankalin shi.
Na'am.
Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon rahma ne.
Sallallahu alaihi wa
Allah madaukacin sarki na nuna mana ɗaya daga cikin makamai na Annabi Muhammad da cewa shi annabi rahma ne.
alihi. Allahu akbar. Rahmatan lil alamin.
Ahsantum wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Ila rahmatan lil alamin. Na'am.
Sannan bil mu'minina ra'ufun rahim.
Ra'ufur rahim.
Wadda Allah madaukacin sarki na son ya kassama mana makami na Annabi Muhammad waje biyu, rahmaniyan Annabi Muhammad waje biyu, rahmatul amma da kuma rahmatun khassa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Khas. Na'am.
Yana nuna mana cewa rahmaniya amma na Annabi Muhammad ta mamaye komai da kowa. Mutum ne, dabba ne, mai ji ne, wadda baya ji ne, komai rahman Annabi Muhammad yana tattare da shi. Yasa sannan kuma sanadiyan annabi ya zama rahma ma wannan abun nan ne aka aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa Wato gafata malam kenan, yadda waɗansu suke kallon musulunci ko kuma yadda suka nuna musulunci a matsayin wani abu saɓanin rahama. Kenan dai kawai wani abu ne wanda akasi, ba haka asalin musulunci yake ba, ba kuma haka annabin rahama yake ba.
Ahsan, ahsan.
Wato abin da Bahaushe ke cewa wai dokin mai baki ya fi gudu.
Na'am.
In misali a ce ga mutane biyu kowa yana kan doki, to wanda yake da baki yana kaɗa doki yana cewa muje muje, to dokinsa ya fi gudu akan kurma ko kuma wanda baya iya magana.
Shi ya fi gudu. Ahsantum, ahsantum, ahsantum,
To sun da su duniyar yanzu ilam yana hannunsu, abin da suka so a ji shi za su faɗa, kuma su suke da wasa'il, hanyoyin isarwa ɗin.
ahsantum, ahsantum, ahsantum,
To sai ya zamanto suka akasa abin, suka sa abin ya zama misali maimakon a ga musulunci a matsayin rahama, jin kai, sai suka arrafa musulunci a matsayin cewa wani addini ne na khushuna, musamman dai a shekarun baya-bayan nan.
ahsantum, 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 ahsantum,
Addini ne na khushuna, addini ne na kisa, addini ne alhali akasin haka ake gani.
ahsantum,
Ga nan waɗanda ga maɓarnata nan suna kashe mutane bila adadin, amma ka ji duniya ta yi shiru malam. A ce an kashe mutane mutum dubu sama da 24,000 a cikin kwana 100 rak malam. Amma ka ji ba a ce musu 'yan ta'adda su.
ahsantum,
Wai masu kare kansu ne.
ahsantum.
Dan Allah, dan annabi, ina adalci?
Aiwa kan.
Kenan dai gafata malam, kenan dai wato rahama, wannan nukta ce muhimmanci wadda kuka ɗauko, muƙaddima ce mai matuƙar muhimmanci wanda za a fahimci rahamar musulunci, rahamar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma zai ƙaryata ilamul hali na duniyar yanzu cewa suna nuna musulunci a matsayin wani abu daban ba rahama ba. Lalle wannan nuktar tana da muhimmanci, kuma muna kira ga duk waɗanda suke jin wannan bahasi su isar da waɗannan nukɗoɗin da malam yake faɗa cewa musulunci rahama ne, manzon Allah rahama ne, kai ba amma aiko shi ba sai dan rahama ga dukkan talikai.
Ahsantum.
Kuma ƙarya kafircin duniya yake yi ya nuna cewa musulunci kushuna ne. Duk wanda ya nuna musulunci a matsayin kushuna, to in ma dai ya zama bai fahimci musuluncin ba ko kuma yana so ya shafa musuluncin kashin kaji. Na'am, ga wata malam.
Falwaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah madaukacin sarki da kansa ne yawa Annabi Muhammad wannan shaida cewa lalle shi rahma ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Sannan cewa dama asalin abun da ya sa an ka aiko shi shine ya zama rahma ga komai da kowa.
Allahu akbar.
Wani zai yi waye mugalata ya cewa ai shi zalimci ma halitta ne, shi dai annabi kuma rahma ne ga wannan zalimcin nan. Na mun ce masa eh, annabi rahma ne ga zalimci in ba a yi ta ba,
Yawwa, tunda hana zaluncin rahama ne ai.
shi rahma ne. Ahsantum. Shi sa a taƙaice wannan shine jawabin, amma a gurguje Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi rahma ne hadda Yahudawa, hadda wadda ba Yahudi ba, kowa annabi rahma ne gare shi.
Har ga Yahudu da Nasara, ga kowa, dukkan talikai, mutum, dabba, tsuntsu, komai.
Ahsantum, ahsantum. Komai komai. Amma duk da wannan kasancewan annabi rahma da mu yadda mu muke fahimtan rahma bai sanya annabi Ya yi shirun yana kallo ana tauye hakkin wadda aka zalunci ba.
Na'am.
Sannan wannan bai sanya annabi, ina nufin rahma da yadda mu muke kallo.
Na'am.
Rahma tamkar adalci ne. Yadda mu muke fahimtan adalci daban ne, yadda adalci take fahimtan kanta daban ne.
Na'am.
In muka ce adalci yau ba shi ne me yake da suna malumma a raba abu daidai ba.
Rabo. Bitasawi, a ce kowa ya samu iri daidai wa daida.
A samma daidai ba. Ahsantum. Wa innama aka ce adalci shine wadu'ul umuru fi mawadi'iha,
Tunda na'am. Ahsantum. Wato sanya abubuwa inda ya kamace su.
inda ya kamata. Ahsantum.
Alal misali, inda misali ga wannan shi yana da yara bakwai misali, wannan yana da yara biyu misali.
Na'am.
In ka zo ka ce abin da za ka ba su duk ɗaya ne, to misali a ce mai gida yana da mata guda biyu misali, wannan tana da 'ya'ya bakwai, wannan tana da 'ya'ya biyu misali. Sai ya ce omon da ya siyo zai ba wannan, haka zai ba wannan. A nan za a ga rashin adalcinsa, amma ya yi tasawi.
Sosai.
Amma in yi la'akari cewa wannan ɗakinta akwai nauyi da yawa, sai ya ba ta gwargwadon yawansu, wannan ma ya ba ta gwargwadon yawansu.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan kila in kulli kulli ne kowa zai samu, wannan za ta samu kulli takwas saboda ita da 'ya'yanta su takwas, 'ya'yanta bakwai da ita. Wannan kuma zai ba ta kulli uku, ita da 'ya'yanta biyu.
Ahsantum.
Kaga uku daban, takwas daban, akwai tazara tsakaninsu, amma kuma nan shine daidai.
Sosai. Ahsantum.
Yawwa, amma da zai zo ya ce to shikenan yanzu kawai kowa uku uku, wannan zai ishe ta, wannan ba zai ishe ta ba.
Ahsantum.
Na'am.
Zan ba da misali wadda zai yi wa da ni da kun duka mu da majiya duka za mu yi amfani da shi.
Ahsantu. Haka. Na'am.
Malumma na tarbiyya suna buga misali, suna nuna yadda ake tarbiyyan na mace daban ne, yariya na mace, da kuma yadda ake tarbiyyan namiji daban ne.
Na'am. Haka. Ahsantum.
Amma a taƙaice wajen musu kyauta, kamar yadda ka faɗi wajen ba mata biyu kyauta da sauransu, wajen musu ba su abu ko da kuɗin abinci ne, so da yawa zangonninmu ana wannan kuskure.
Haka. Haka. Eh. Haka.
In ana ba mutum ₦1000 ne matsala ko ₦100, ban san kuɗin, ala kulli hal
Eh, a yi misali da dubu ɗin.
kuɗin abinci,
Eh, a yi misali da dubu ɗin misali.
ok, ana ba shi ₦1000 kowane, ana ba yaro kuɗin abinci, sai kaga yaran ba a bambanta su da na macin da namijin, dukkansu ana ba su menene kuɗin abinci daidai ne.
Ana ba ana aha.
Wadda in za mu yi tunani mun ga kamar me neman na mace, ababen da na mace take nema cikin rayuwanta yana da yawa, ya fi ababen da namiji yake nema cikin rayuwan shi.
Haka. Haka.
Daidai da ado, namiji ba dole ne ya yi ado ba, amma mace ado zina ne, ado da kanta ado ne ma na mace,
Haka. Haka.
na mace da kanta. Shi ta za mu ga ko a imman mu suna yawan addu'a kamar cikin Allahumma arzuqna tawfiqa ta'a wa 'ala nisa'i bil haya'i wal iffa.
Na'am. Allahu akbar.
Allahumma arzuqna tawfiqa ta'a, ya zo yana cewa me wa 'ala nisa'i bil haya'i wal iffa.
Wa bu'd al-ma'siya. Ahsantum.
Kaga khulasatan a taƙaice a gurguje, ita na mace ababen neman ta yi yawa, tana al'ada, tana neman ta sai kaza, tana neman kaza, ba ta iya ta faɗi. Shi sa yana da kyau in ana ba yara ₦1000 ne na macen, kowane rana a kara mata wani abu kai.
Eh, saboda akwai ihtiyajat ɗin, akwai bukatunta wanda ƙila ba sai ta fito ta faɗa ba.
Ahsantum, saboda ihtiya bukatu. Ahsantum, ahsantum. Kaga lalle adalci ne dukkan su naira nawa, dubu dubun nan adalci ne, amma ba a sanya abu inda ya kamata ba,
A gurbinsa ba.
domin wannan ihtiyajatin shi na da yawa ya fi wannan. Shi sa wanda ihtiyajatin shi ya fi yawa shi ya kamata a yi mai a bashi ya fi.
Eh. Ƙara masa. Eh, wato dubu dubu ɗin tasawi ne, wato raba daidai ne, amma kuma ba a ajiye abu a mahallinsa ba, wanda yake nufin cewa an samu khalal, an samu wani gibi a adalcin.
Ahsantum. Eh, ahsantum, ahsantum. To amma bisa la'akari kan
Eh. Na'am. Na'am.
aje abu inda ya kamata yana da wasu quyudi.
Yana da wasu shara'it.
Mm.
Ɗaya daga cikin kuyudin shi ko shara'itin shi shine ya zama wadda zai bayaran yana da ilimi tam ga wannan abu, yana da cikakken ilimi ga wannan abu, cewa lalle abun da zan yin ga lalle inda ya dace kenan zan sanyan nan.
Mm. Mm. Yana da cikakken ilimi. Mm.
Kisa wannan ana ce masa istikra tam. Yana neman mutum ya yi istikra tam
Mm. Ya yi cikakken bincike, ya tabbatar da haka.
da haka.
Mm.
Shi yasa wadda ya fi dukkanmu ko wadda ya fi kowa sanin hakikanin komai shine Allah madaukacin sarki.
Mm. Haka. Na'am.
Kisa shi ko da wani lokaci yana sanya abu ne inda ya kamata.
Mm. Mahallinsa.
Wannan shine adala na Allah madaukacin sarki.
Na'am. Na'am.
Wannan shine adalci nawa na Allah madaukacin sarki.
Haka.
Amma kada mu fita cikin mawdu'in mu.
Mm. Eh.
Yasa rahmaniya kuma
Haka. Gata malam, ƙila wani a cikin zihininsa ya zo cewa to nan malam ya buga misali da cewa wanda yake da ɗa namiji da ɗa namiji da kuma ƴa mace. To nan in ya ba su tasawi ya zama kaman yau ba za
ba zalimci ba ne, na ba adalci ne fi muƙabilin zalimci ba,
yauwa yauwa yauwa, amma ba a ajiye abu a mahallinsa ba.
ba aje abu daidai ba
Ƙila wani iskali ya ce to ai to mun ga a rabon gado an ce mace a ba ta rabin na namiji. To kun ga gata malam, wancan misalin da kuka buga, kun buga ne a matsayin cewa misali waɗansu mutane biyu yau ihtiyajat ɗinsu a matsayinsu na misali 'ya'yanka misali.
wajen ihtiyajatun na mace. Ahsantum. Na'am, na'am,
Amma misali a yayin da mace ta girma da kuma namiji ya girma, to labudda tabbas namiji ya fi buƙatu akan mace, saboda shi namiji yana riƙe gida.
ahsantum, ahsantum,
Yauwa, shi ke ɗaukar ɗawainiyar gida, ita mace kuma ita ɗaukar ɗawainiyar ta ake yi.
ahsantum.
Idan ko da tana da dukiya kuma mijinta shi ke ciyar da ita.
Na'am.
Amma shi in yana duki yauwa.
Kawai ita ana tarbiyyatar da ita ne ta zama na wani, amma shi namijin da itan da shin da gidan shi ne yake duban wannan gida.
Aha. Ahsantum. Mm. Yadda shi. Mm. Duk.
Wannan kuma ma kuma bayani ne na wasu malumma.
Mm. Aha.
Yau a zaman mun ga an samu malumman da suka yi me suka fassara wa cewa raba gado hata yau ko Misra
Haka. Mm. Mm. Mm.
an samu waɗanda na ba su yarda da cewa me a raba gado a ba na mace, a ba namiji fiye ga wa ba fiye ga na mace ba. Kada mu fita kharijul mawdu, wannan mun bashi fi mahallihi.
Mm.
Malumman da suke bayani dangane da fiku na tabbata za su yi wannan bayani.
Mm. Mm. Mm.
Amma ko a yau ga da muke zama malumma sun tashi kai, wasu malumma da yawa suna kallon kamar a'a bai kamata haka ba.
Eh, amma gata malam, kamar ba zai zama kamar cin gyaran wannan sarihin Alƙur'ani ba, lizzakar mithl hazzul unthayain. To in misali waɗansu sun tafi a duniyar yanzu, ba zai zama kamar misali sun ƙila kawai suna kamar kwana suke so su yi ba ko wani makamancin haka. Duk da cewa ba maudu'in mu ba ne, amma dai ƙila saboda kar wani ya tafi da shubha ne a wannan babin ne.
Na'am,
Mm.
ahsantu.
Amma dai kamar mu a fahimtar mu har yau ɗin mu muna kan wannan abin da Alƙur'ani ya faɗa ko shi matafiyan Ahlul Bait alaihi salam.
Na sosai, ai sosai masu malumman mu suna tafiya kai cewa lizzakar misal hazzil unsayayn.
Na'am, to masha Allah. Yawwa. Unthayain. To masha Allah, ahsantum malam.
Ahsantu.
Na'am, mu je gaba. Mm.
To amma
Mm.
haka kuma rahmaniya na Allah madaukacin sarki ko rahmaniya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba yadda mu muke fahimtan shi ba.
Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Haka.
Yani wannan rahmaniyan nan, wani yana fahimtan rahmaniya kamar in aka ce wani me yake da suna mai rangwami ne, kamar mai tausayi ne.
Na'am. Mm.
In aka ce wani mai tausayi ne, kamar mutum ne mai bari ya wuce, ko da an masa laifi ma shai bari ya kare sai ya yi hankuri.
Ba zai ko difa'i ko kuma ba zai ɗauki mataki ba ko ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Mm.
A halin na in aka ce rangwami ba wannan ba ne rangwami. In aka ce menene rahma, ba wannan ake nufi da me ba, da rahma ba.
Mm. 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 Mm.
Innama ababen da ake nufi da rahma ɗaya daga ciki shine in an zalunce ka ma kai me ka tashi ka nemi hakkinka, an zalunce ka.
Mm. Aƙalla an dakatar da azzalumi daga yin zalunci.
Ahsantum, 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 ahsantum.
In mutum ya tashi ya nemi haƙƙinsa, to ya hana azzalumi yin zalunci, wanda inda ka bar shi ya yi zaluncin, da gobe ƙiyama sai an tuhume shi da wannan.
Sosai,
Kuma sai an nemi amayo wannan, ko kuma sai an ɗauka daga ladansa an mayar, an ba ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa.
Sosai. Sosai.
To amma misali rashin bashi wannan damar an taimake shi a nan, an zama masa rahama shi ma ta nan.
Sosai. Sosai. Ahsantum, ahsantum.
Mm.
Kamar cewa wasu na ishkali kan wannan, wai ai mace ta sa hijabi, na ni ko na ganta ma ai ba ruwa na, ni ban sha'awanta ba, yasa ko ba sa hijabi ma ba komai ba ne, mu mun saba. Maulana, kai wani bu'udi daban ka kalli, amma kai bu'udin da ka kallin kana tama ba wani bata ciki a wajenka, amma mutane nawa ne wannan rashin sa hijabin zai bata su?
Mm. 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 Mm.
Kaga a yi wa'azi mata su sa hijabin da kuma a ce na ka su sa, in sun ga dama ka su sa, in sun ga dama su san, wanne ya fi bata? Na tabbata in sun ga dama su san, in sun ga dama ka su san nan ya fi bata. Saboda me? Mutane nawa ne za su kalle su?
Wato ya fi ɓarna.
Ya fi barna. Ahsantum, ya fi barna.
Mm.
Shi sa saboda mutane nawa ne za su kalli sai su me?
Mm.
Su fada cikin halaka.
Halaka. Mm.
Kai ka kalli ba ka halaka ba, kai kana ganin kai kawai ne. Ana maulana, ya kamata ka kalli me ab'adin nan duka, sannan kai me, sannan ka kawo wannan, ka kawo me, ka kawo hukunci.
Mm. Mm.
Amma a taƙaice, a gurguje,
Mm.
duk da kasancewan Annabi Muhammad rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai hana shi yaki ba,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
bai hana lokacin da ake zalimtan shi ya tashi ya nemi ba, ya nemi hakkinsa ba,
Mm. Haƙƙi. Mm.
bai hana ya yi difa lokacin da an ka yi mai ba, an ka aka masa hujumi ba.
Aka yi hujumi. Mm. Aka auka masa.
Wadda wannan duka yana koya mana menene? Yana nuna mana lalle ya kamata mu ma ko da wani lokaci, ko da wani lokaci mu ma mu zama rahma.
Mm.
Ta wani jiha? Ta jihan mu ma mu yi mai, mu ma mu yi ƙoƙari mu hana azzalimi zalimci ta wani hanya.
Mm. Mm. Mm.
Wani hanya kenan? Ta hanya in ya kalli kamar mun yi shiri, mun yi tanadinsa, ya yi zalimcin nan.
Mm. Haka. Ina kuwa?
Lokacin da barawo ya san lalle an yi tanadinsa, ga kamera an sa, ga me yake da suna security an aje, watchman, gashi gashi gashi, lokacin ya yi tunanin satan?
Mm. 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 Gaskiya.
Ba zai tunanin sata ba.
Ina.
Lokacin da gwabro ko mazinaci
Mm.
ya ga kamar an lullude jikin nan, an sa hijabi mai kyau, shi da kanshi zai ji tsoron zuwa, saboda ya san ko ya zo ma ba za a yi mai ba, ba za a karɓe shi ba.
Mm. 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 Ba za a karɓe shi ba. Mm.
Ina nufin mazinaci.
Mm.
Kaga lokacin nan ke macen kin hana mazinaci zina ta wani hanya daban, kai mai kaya ka hana barawo sata ta wani hanya daban.
Mm. Mm. Mm.
Mu kuma musulmai wani irin tanadi muka yi ma azzalimai ta wajen hana su zalimcin, ko da sun yi tunanin zalimcin nan?
Ahsantum. Mm. Tunda ai ba a banza Allah ta'ala ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa ba.
Mastata'tum min quwwatin. Ahsantum, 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 ahsantum.
Eh, ku musu tanadi mai ƙarfi. Mm.
Ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum.
Mm. Allahu.
Ahsantum. Shi sa Allah madaukacin sarki ya mamu wannan tana, ya mana wannan barnamiji, ya nuna ma ni da kai cewa, na nufin mu musulmai, cewa ba don mu kai ma wani hari ba, ba don mu zalunci wani ba, na saboda mu hana azzalimi zalimci, saboda mu hana mai tunani ya zo mana ya afka mana da hari, ya zo mana da hari, mu hana shi wannan harin nan ta me yake da suna dilala gairi mubashir, shine mu yi me, mu yi shiri.
Mm. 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 Haka. Mm. Mm. Na'am.
Lokacin da mu muka yi shiri,
Mm.
mai neman ya maka isgilanci sai ya ganka, ya ga kamar mai huskan kan ma ba na murmushi ba ne, gashi ka wani dan ka gimtse, na tabbata zai yi menene?
Mm. Mm. Eh. Mm. Sai ya shakka.
Sai ya shakkan yi maka isgilanci.
Eh, ƙwarai.
Shi sa lokacin da mu kuma musulmai muna tare da arna cikin unguwa, muna tare da waɗanda ba musulmai ba, hakkinmu ne na farko mu kira su zuwa ga me?
Mm. Mm. Musulunci.
Zuwa ga musulunci.
Ta hanyoyi biyu, da hanyoyi biyu.
Mm.
Hanya na farko, hanya na wa'azi, wadda bai da amfani.
Mm.
Hanya na wa'azi, kun ce amfani shi 10 ne cikin 100, 10% ne cikin 100%.
Mm.
Amma wadda yake shiga cikin ƙwaƙwalwa, yake zama kamar jiki cikin hankalin mutum, da sauri ya zama musulmi, ya karɓi abun da kake kira domin shi, shine rayuwa.
Mm. Wanda ba musulmi, Wanda ba musulmi ba.
Wanda ba musulmi ba, Ko wanda ya zama musulmin kuma ya kara riƙa shi hannu biyu.
Wato ya ga aiki a aikace.
Ahsantum. We action speaks louder than words.
Mm.
Ya ga kamar kana aiki, aikinka da kanshi yana nuna me? Maulana, Alkur'ani na ce mana menene? Lima kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'aluna.
Mm. Mm. Eh. Ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun.
Lima taquluna ma la taf'alun. Ce kabura maktan inda Allah ma la taf'alun. Ya ayyuhal ladzina amanu, ina kuke mu'minai?
Mm.
Lima taquluna ma la taf'alun.
Me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa?
Me yasa kuke wa'azin ayi sallah ba ku sallah?
Mm.
Me yasa kuke wa'azin ayi azumi ba ku azumi? Me yasa kuke wa'azin a bar zina da ku kuna yi, a bar sata kuna yi, a bar tucen mutane kuna yi, a bar zalimta kuna yi?
Yace kabura maqtan inda Allah.
Me yasa kuke wa'azi ana zalimtan Falastinu a halin ku da kanku kuna zalimtan kawunanku?
Mm.
Yau malamin da zai fito ya ce ana zalimtan Falastinu, Maulana, cikin Najeriya shi'awa nawa aka kashe kan zalimci?
Mm.
Me ka fito ka faɗi?
Ahsantum. Ahsantum.
Kai da ka fito kana cewa an ba laifi ba ne fawo, ba laifi ba ne.
Mm. Mm.
Amma nan ga mun tabbaka wata ka'ida, addaru sun maljaru, ba aljaru sun maddaru ba.
Mm. Thumma al-jar.
Na wajen zalunci ne ko ba haka ba ne? Ana zalimtan na gida, wa ya kamata ka taimaki farko?
Na kusa.
Na kusa. Wai muna da wani abinci da ake cewa wai in kaya ta soki duwawunka da kafanka, ban sani ba ko Hausa na yayi daidai da kiran wannan suna, bi kulli ihtiram, da kafanka wanne kake fito farko?
Mm. Mm. Na'am.
Wai kana fito ni ina ina ne na duwawun nan ne, saboda shi ya fi kusa, saboda kuma ka samu filin zama, ka samu mazauni ka iya ka fita na ina na kafan nan.
Mm. Shi ya fi kusa. Mm. Mm. Mm.
Shi sa yau sai a ce an zo an yi adarin bama bamai kan masu maulidi. Maulana, kuskure ne, ba abu ne mai kyau ba, abun mu ce masa tur a sha ne, duk wanda kuma yayi wannan Allah ya sine masa.
Mm. Mm. Mm.
To amma saboda an yi shirun na farko, dole
Mm.
an yi mai an zalimci wasu daban kuma. Yani ina nufin an zo an kashe wa, an zo an kashe shi'awa, dubban mutane an ka kashe, an ka ya ke cewa da Hausa, aka duk asarin su duka,
Mm. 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 Ai, eh, an baje guraren, gine-ginensu da inda suke taro da gidajensu duk da makarantu da sauransu.
ahsantum, dukka an share. Ya zama yaron da aka haife shi shekaran jiya in ya tashi shi da a bashi labari, ya zama kamar tarihi,
Mm. Mm. Ba atharin da zai gani.
ba asarin da zai gani wajen nan. Sai kuka yi me? Sai kuka yi shiru. Ban sani ba ko abin da nake faɗi hankali na ɗauka.
Eh, sosai, sosai.
Yasa yau kai ka fito kana cewa Falastinu Falastinu, Maulana, ba ƙaramin kuskure ba ne. Lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maktan, babban laifi ne, babban zunubi ne a wajen Allah.
Mm. Mm. Mm.
Kaga wani mafhumi daban ya zo.
Mm.
Wannan ba laifi ba ne wajen mutane a ce me na yi me, maimako in fidda kayan me yake da suna duwawu sai na fita kayan kafa.
Mm. Mm. Mm.
Ba laifi ba ne wajen mutane.
Mm. Mm.
Ba laifi ba ne wajen mutane ka taimaci wa, ka taimaci na nisa wajen ana zalimtan shi, sai ka bar na gida ka bar shi ana zalimtan shi.
Mm. Mm.
Kamar talauci, na gida na cikin talauci shi kaje kana taimakon 'yan waje, zai yi wa wajen mutane normal abu ne, amma wajen Allah menene ne?
Mm. Mm. Mm.
Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'aluna. Ka faɗi magana wadda kai da kanka baka aikatawa.
Kana ce da mutane su aikata aikin kirki wadda kai da kanka ba ka yi. Saboda in dai har matuƙar aikinka ne ka hana zalunci, ka ce da mutane kada su yi zalunci, lokacin da aka zalunci na gida ai ka gani kamata ne ka yi magana, sai ba ka yi magana ba, da aka zalunci na waje sai ka yi magana, lokacin ai ya zama riya. Ban sani ba ko abin da nake faɗi.
Gaskiya ne. Sosai. To gata malam, insha Allah da yake ya za mu ɗan je hutu na ƙaramin lokacin, mun dawo insha Allah sai mu ɗora. Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauki ci gaban wannan shirin mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. Insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je ba tare da mun ja lokaci ba. Za mu ƙara haɗa ku da gafarta malam domin mu ji ci gaban wannan zama namu insha Allah. Gafarta malam, barka da dawowa.
Hayyakum Allah.
Na'am gafarta malam.
To shi sa musulunci ko da wani lokaci yana neman mu kira mutane zuwa ga musuluncin nan da hanyoyi ta hanyoyi biyu. Zai yi wa ya fi haka, amma hanyoyi biyun suna da muhimmanci. Na farko hanya na wa'azi, na biyu hanya na me na ba hanya na wa'azi ba, hanya na aikace, hanya na aiki.
A aikace.
Aikinka da kanshi ya nuna lalle abun da kake cikin nan shi ke koya maka wayannan ayyuka. Kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum. Ku kira zuwa ga hanyar Allah ba da harshen ku kawai ba, a'a, da actions ku,
Gaɓoɓinku su nuna, ayyukanku su nuna.
gabobin ku sun ahsantum, gabobin ku su nuna. Shi yasa kamar mutum ne, ai sau da yawa zaka ga mutum ya ce yayi azumi, shace ha ba kai ina kai na azumi, saboda zai yi wa gashi da koshi baki yayi mai maulana magana yana halafa me, yana halafa waqi. Zai shi sa mutum kai ya zama menene, an samu ta'arudi, an samu tifka da warwara a cikin me tsakanin zancenka da kuma ayyukanka.
Haka.
Musulunci yana, ina ganin masu sanya musulunci ya samu koma baya suna cikin wanga kashin nan ne, ya zama an samu ta'arudi tsakanin aikinka da me,
Da abin da kake faɗi.
da abun da aikinka da abun da kake faɗi, ko abun da kake faɗi mukaddama abun da kake faɗi da kuma aikinka.
Da aiki.
In masu yin haka suna cikin waɗanda ke bari musulunci na koma baya. Saboda me yasa su ake kallo? Malamin ku da ya ce a bar kazan nan gashi yana yi ai, malam da kanshi. Shi yasa da aka so a yi wasa da hankulan mutane sai aka ce wai annabi ya ce ku bi maganan malami amma ka ku bi aikin shi.
To annabi zai saɓa Alƙur'ani ne?
Ahsantum, ahsantum,
Ko da aka ce amanu sai da aka ce amilus salihat.
ahsantum, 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 ahsantum.
Ba iya imani ba. Mutum ya aiki na ƙwarai.
Allah madaukacin sarki na cewa wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat.
Amilus salihat.
Ka gani, shi yasa mutum duka yana cikin hasara badda allazina amanu, waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani da Allah. Wasu sun ce kamar na ayyuka huɗu da Allah ya kirgan na maluman tafsiri su, wasu suna cewa kamar me kowane ɗaya ciki ka aikata ba ka nan cikin me, ba ka nan cikin wannan wahalan nan da Allah ya ce nan, wal asri nan da Allah ya ce nan, asaran nan da Allah ya ce nan.
Hasara, hasara.
Kowane ɗaya lallazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri, ababa huɗu ne, kowanne ka aikata ka kukuta, istisna na yana aiki kanka. Wasu ka ce a'a hudun duka ake nema ka aikata.
Kuma gafarta malam, ai ya fi kama da hankali, abin da hankali zai ɗauka. A ce duka ne.
Na'am,
Saboda in misali mutum ya yi ɗaya sai ya bar sauran, ya yi ihmalin sauran, ya nuna sauran ba su da muhimmanci. Da wuyan gaske ya zamanto ya je zuwa ga misali a ce ga wani arne amma yana tawasau bis sabr misali.
na'am,
Amma arne ne bai imani ba. To yanzu misali hasaran ba ta shafe shi ba?
ahsantum, ahsantum. Wannan ya zama nakad ga masu cewa kowanne guda yana zaman kanshi ne, kowanne ɗayan shi yana cikin yana zaman kanshi ne.
Aha, aha, aha. Ahsantum.
Sannan mu dai muna tafiya kan hudun duka ne ya kamata mutum ka aikata, illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Sabr.
Wa'in ga ababa hudun nan ne in mutum ya aikata zai kukuta game ga wannan asirin nan, wannan hasaran nan. Kuma gaskiya ne, Mutane nawa ne masallata za su je lahira Allah ya ce a ji a gansu cikin wuta? Ko mutane nawa ne?
Haka.
Ma salakakum fi sakar qalu lam nakun minal musallin. Wailul lil musallin. Shi yasa ashe ba sallan kawai ba, ai mai sallah mai imani ne, kamar na nufin wanda ya yi sallah ya bada gaskiya, ya shiga cikin musuluncin mana ko? In Kofi ya tashi yana sallah mun kira shi sallah.
Wato alama ce.
In Kofi ya tashi yana sallah ba za mu ce masa mi ba, masallaci ba ko? Sai dai in ya musulunta shi a ce yana sallah.
Ahsant.
Wannan mutumin nan ne Allah ya ce masa me, ko in ce ranar tashin alkiyama za a gan shi cikin wuta, sai a ce masa me ya kawo ka cikin wuta? Qalu lam nakun min al-musallin. Da kawai kuna ganin mu ciki ne, amma zuciyan bai kare ba.
Lam nakun minal musallin.
Zuciyan bai kare ba. Kun gani? To shi yasa a taƙaice Allah madaukacin sarki yana nuna mana wa'yan ga ababen gangaruka ne saboda mu gane kamar me ayyukanmu ya kamata yau ko da wani lokaci ya yi daidai da me, da magananmu, zancenmu, abun da muke faɗi ya zama kamar me lalle shi muke aikatawa. Na'am, zai yi wa ababen da muke faɗi ba duka za mu yi mu aikata ba, amma daidai gwargwado, daidai makaminka, daidai yadda za ka yi ka aikata. Wani ba annabi yana azumi shekara, ba dole ne kai ma ka yi azumi shekara ba ne za ka yi ka yi, ko ba haka ba ne? Amma watan Ramadan kai me kai duka.
Haka.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yawan nafilfilun dare, yana yawan nafilfilu har ya kai matar shi tana ce masa, Maulana, kai da aka aiko ka rahmatan lil alamin, kai da aka halicci duniya sammai da kasai saboda Ahsantum, an gafarta maka komai.
an gafarta maka komai. Ma taqaddama
min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Me kake wahal da kanka?
Ahsantum.
Sai ina abdan shakura.
afala akuna abdan Shakura.
Allah.
To don an min haka kada in gode ma Allah.
Allah.
Ya kamata in gode ma Allah. A taƙaice annabi yana sallah, yana sallah hatta tawarramat qadamahu, wa har kafafunsa yayi suka kukumbura.
Allahu akbar.
Annabi kenan, annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi.
Kaga an ana faɗi wannan ba ma nan shi ne mu yi sallah kafafuwan mu yi mai ya kumbura ba, na mu ba mu iyawa. Annabi na filan dare kan shi wajibi ne, mu wajen mu mustahabi ne. Shi sa mu ma mu yi yanda za mu yi mu yi. Ba dole- Ahsantum.
Kar mutum ya bari dai.
Ahsantum. To shi sa Allah madaukacin sarki ba neman kawai mu ta sallan ko mu ta azumin kawai yake nema ba, wa innama adalcinsa yake so wannan adalcin na yayi ya tabbata a doron ƙasa.
Na'am.
Wanda adalcin ya tabbatan yana neman mukaddima, yana neman waɗanda suka karɓi me, suka karɓi wannan fikran nan, suka yadda za su riƙa wannan fikran nan, su tabbatar da me, da wannan fikran nan ina a doron ƙasa.
Na'am.
Liyakuma nasu bil qist. Yasa wannan adalcin Allah madaukakin sarkin nan sanadiyyar shi ne Allah yake ta aiko da annabawa da manzannai duka.
Na'am.
Wadda wasu annabawan saboda a tabbatar da wannan adalcin nan ma sai da aka kafa runduna domin a yi me, domin a yaki wanda ya kiya karɓan wannan me, wannan fikran nan.
Na'am.
Wasu annabawa sun yaki, wasu annabawa ba sun yaki ba, wasu annabawa wazi suka yi, wasu annabawa ba wazi kawai da baki suka yi ba, a ayyuka ma da kanshi ne suke aikatawa, su da kansu yin shirun aiki suke yi. Wani ba annabi ya zo ya zama kafinta, wani ba annabi ya zo a'a shi ba kafintiri yake yi ba, shi gina rijiyoyi yake yi. Wani ba annabi ya zo a'a ba wannan yake yi ba, ya zo ya koya mutane yin takubba ne. Kowa da irin aikin da ya zo yi me ya yi. Dukkan ga kuma mukaddima ne na tabbatar da wa da adalcin Allah a doron ƙasar nan. Shi sa duk yaki da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi kuma saboda tabbatar da wannan adalcin nan ne a doron ƙasa.
Na'am.
Shi yasa lokacin da Falastinu ta samu kanta inda ta samu kanta, kamar yadda muka zakarta,
Haka. Haka muka ambata.
Ko da ya ce saboda an yi rashin wannan mukaddiman nan, wannan a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin nan, saboda an yi rashin wannan sai ya sa me, sai ya sa muka yi rashin me, muka yi rashin Falastinu nan.
In ba ka ba, me zai sa da a ce an yi rashin Falastinu? To amma lokacin da aka yi rashin shi, an samu musulmai waɗanda suka yi idrakin waɗanga ababa. Suka kamar no, ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Bisa la'akari kan suna kallo imperatora na Usman, Usman Empire ya yi me? Ya kawo ƙarshe. Imperatora na daular Usmaniya ta kawo ƙarshe.
Na'am. Yan Turkiyya na ko?
Na Turkiya ta kawo ƙarshe, wadda ita ma da kanta akwai abun lura sosai. Me yasa ta zo ƙarshe? Saboda muka dai faɗi wannan sathi, mai ji zai yi wa ya tambi kanshi, to me yasa ya zo ƙarshe? Yana da kyau mai ji shi da kanshi yi bincike, amma khulasatan a gurguje, tun daga zamanin Usman, yani Usman Bek, shi wanda ya kafa wannan daula na Usmaniyan, tun daga zamanin shi, bayan sa Orhan, bayan Orhan Murad, Murad al-Awwal, har zuwa zamanin Sultan Salim, kai har zuwa zamanin Sulaiman, Sulaiman al-Qanuni. Zamanin Sulaiman al-Qanuni, daula Usmaniya ta kai inda ya kamata ta kai, yani inda ta kan nan, ba ta kuma samu wani ci gaba kuma ta karu ba.
Wato ta kai zarwa, ta kai koli.
Ahsantum. Wadda in daga zamanin Sultan Sulaiman al-Kanunin nan kawai haka ta saura.
Ta tsaya cak.
Bayan Sultan Sulaiman sai ta soma me? Ta soma sauka. Ta soma sauka. Ban sani ko abu na faɗi.
Haka, na'am, ya fito.
Yani ta hau zamanin
Ta hau ta kai koli, to daga nan ba ta samu ci gaba ba sai magangarowa ta yi.
Ahsantum.
Ta sauko.
Amma ba hadafin kenan ba, hadafin nan ne da a karɓi duniya duka ya zama na musulmai ne. Amma me yasa ba a samu wannan ci gaban nan ba? Wannan fi mahalli. Amma a taƙaice, tun daga zamanin, ya sunan shi, Sulaiman al-Qanuni, daula Usmaniya ba ta kuma samu ci gaba ba, sai dai me, ina nufin tun daga kamar shi da ya wuce, shi Sultan Sulaiman da ya bar duniya, zamanin Salim, Salim na biyu kenan. In ban mance ba, na'am, zamanin Salim na biyu. Tun daga wannan zamanin Salim na biyun nan ba a samu me ba, ba a samu ci gaba na daular Usmaniya ba, sai dai koma baya har zuwa zamanin Sultan Abdulhamid. Wanda ya yi tsawon shekaru da yawa yana ta koma baya ne, yana ta koma baya. Ka ji Russia ta karɓi gari kaza, ka ji gari kaza ta karɓi istiklalin kanta, ka ji gari kaza ta karɓi incin kanta. Haka nan ne, haka nan ne, ba ta kuma samu wani ci gaba ba. Kaga an samu matsaloli cikin gida, waziri kaza ya yi kaza, sarki kaza yayan shi ne ya kashe shi, ya karɓi sarautan. Haka ɗaya ne ake ta yi, Rigingimu na cikin gida.
Rigingimu dai. Wani abin da sunan istimari kenan ma, ko kuma kawai rigingimu irin na?
Zai yiwu ya zama haka. Zai yiwu akwai nau'i na istimari ciki.
Wato mulkin mallaka.
Mulkin mallaka. Akwai nau'i na an samu hankulan wasu mutane wadda daular da kanta ba haka ba ne, amma saboda rashin fa'iddu lahum mastata'tum bai yi aikin ba, sai yasa aka samu me ke da suna garab suka shigo ciki, suka sai hankulan wasu mutane, shi suka soma me ke da suna
wasa da hankalin mutane.
wasa Da hankulan mutane. Kaga an koma baya, an ce da Russia, ke dai ka zo ka karɓi gari kaza. Kaga Faransa ta zo ta karɓi gari kaza. Kaga haka dai ake ta yi. Amma abu guda, abu guda, kun ci ababa kamar uku ne, amma daga ciki mafi muhimmanci da ya sa daula Usmaniya tun daga zamanin Sultan Suleiman Kanunin nan har zuwa Sultan Abdulhamid yani yayi wannan tsawon shekarun nan bai dai sauka ba, saboda an abu so dai in zai tashi shike da wuya, amma ai sauka da sauri yana dai saukowa ne. Amma sai ya zama saukan daula Usmaniya ta ɗau tsawon lokaci, sannan ta yi me, sannan ta ƙare, ba ta samun ci gaba, sai dai kawai tana sauka ne tadrijan, ba ta sauko duf'a ba, yani ba ta dai sauko Sauka.
Ba lokaci guda. Ba lokaci guda ba.
Yani ta sauko ne tadrij, sannu a hankali, sannu a hankali, ɗaya bayan ɗaya haka take sauka.
Ba wai lokaci guda kamar yadda ake hamɓarar da gwamnati a hankali a hankali.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Amma me yasa haka?
Mm.
Saboda wannan abu da nake son zakartan nan shine samun unwani na khilafa cikin daular Usmaniyya, a ce shine khalifan musulmai.
Na'am.
Ko daula Abbasiyya wannan suna ta riƙa ta samu wannan tsawon shekaru da ta samu nan duka.
Mm. Mm.
Yani wannan suna daula islamin nan, khilafa Islami, a ce ma Sultan misali Sultan Salim a ce masa khalifatul muslimin, Sultan Sulaiman a ce masa khalifatul muslimin, Bayazid a ce masa khalifatul muslimin.
Mm. Mm. Mm.
Wannan unwanin nan, yani samun wannan sunan nan, ban sani ba kawai nake faɗin nan, yani samun a ce su khalifofi ne na musulmai.
Haka. Ya fito. Mm. Mm.
Kun san akwai daular da an ka kafa su ba khalifofin musulmai ba ne, yani su daula ne na musulmai, amma ba wanda ya yi da'awan shi khalifa ne nawa na.
Haka. Mm. Khalifa ne.
In aka ce khalifa na musulmai ma'anan shi
So khalifa ana nufin cewa kamar an wakilci annabi ne.
ahsantum, ahsantum, ma'anan shi kenan, ma'anan shi kenan.
Mm.
Daula Usmaniyya kuma a gurguje ya aka yi ta samu wannan suna? Ta samu wannan suna ne saboda Usman da ya zama shine mu'assisi na wannan daula bai kirayi kanshi mai ba khalifatul muslimin ba. Bayansa Orhan bai kirayi kanshi mai ba.
Uthman bin wane kenan ba?
Usman bin Artugrul.
Yau ba bin Affan ba, kar mutane su gane.
Na ba Usman bin Affan ba, daula Usmaniyya na.
Yauwa. Yauwa.
Ahsantum, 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 yani daula na Turkiyya.
Mm. Mm. Yauwa, yauwa. Ahsant.
Aha, shi yasa Usman Bek, Usman Bek bai kirayi kanshi mai ba, me kira suna khalifatul muslimin ba.
Mm. Yauwa. Mm.
Haka kuma yaron shi Orhan bai kirayi kanshi khalifatul muslimin ba. Dan Orhan Murad bai kirayi kanshi mai ba khalifatul muslimin ba. Yadda aka yi aka samu wannan suna zamani ya sunan shi zamanin Sultan Salim ne.
Na'am.
Baban Sultan Salim Bayazid. Bayazid shi ya kasance sai mutum ne mai siyasa gaskiya. Shi zamaninsa ne aka samu daula na Safawiya a Iran. Daula hukuma na Safawiya zamaninsa aka samu wannan hukuma na daula.
Na'am.
Daula Safawiya kuma daula ne na Shi'a, daula ne Shi'iyya.
Mm.
Lokacin da ita ma ta soma nasuwa, ta soma tana mai tana funkasa, tana tashiwa, tana cikin tana girma.
Mm. Tana girma. Mm. Mm.
Wannan zamanin nan ne da lokacin da Sultan lokacin Bayazid ne. Bayazid ya so ya yi mai ya karya gwiwan daula Safawiya, amma bai so ya fito fili ya yake shi, ya yaki daula Safawiya. Sai ya bi ta wani hanya, sai ya bi ta
What?
hanyar mamalika. Wani uslubi ne gairi mustaqim, dilala gairi mubashir, domin in ya fito fili ya yake su, hadafinsu ya sake.
Na'am. Na'am. Mm. Haka.
Su da daula Usmaniya su hadafinsu ne mai su karɓi garuruwan da ba na musulmai ba, su mai da shi garuruwa na musulmai.
Mm. Haka.
To in suka zo suna yakan ya sunan shi daula Safawiya kenan sun yi mai sun halafa abun da suke ciki,
Mm. Mm. Haka. Muradinsu. Mm.
ahsantum muradinsu.
Mm.
A taƙaice a gurguje, sai shi da ya san wannan sai ya yi mai sai ya kwana kasa, sai ya yi alaka da mamalika.
Haka. Mm.
Mamalika mun yi maganan su wani zama da ya wuce. Wannan mamalikan suka sanya mamalika su yaki wa su yaki daula Safawiya.
Haka, haka. Mm. Mm. Mm.
Mamalikan kuma su ma suka riski wannan shi su ma suka kiya su ma.
Mm. Suma.
Amma ɗan Bayazid Sultan Salim lokacin bai zama sarki ba, shi Saliman shi mutum ne mai zafi.
Mm.
Shi yana ganin nawa ya kamata a yake su, don in suka tashi su ma suka kafa daula lokacin nan sun zama mai in suka yi ƙarfi sun wajaha mu da su an samu matsala tsakanin mu.
Mm. Mm. Mm.
A taƙaice, ahsantum, a taƙaice Sultan Salim sai ya hada kai da wani da sojoji da ake ce musu Yeniçeri.
Mm. Sun zama kishiyoyin juna. Mm. Mm.
Ya hada kai da Yeniçeri. Yeniçeri sojoji ne da ke ƙarƙashin daula Uthmaniyya.
Na'am.
Wannan Yeniçeri su in ban mance ba zamanin Orhan dan Usman aka assasa wannan sojojin nan.
Na'am.
Sojoji ne da ake me yake da suna da ba san familinsu ba, ba san iyalinsu ba, kun ce ba su da iyalai,
Mm. Subhanallah. Ko suna da shi ma ba a san su ba.
ba san su ba. Da matan dai suna da shi amma ba san su ba.
Mm.
Shi yasa na dai ce ba su da shi.
Mm. Mm.
Bai yiwa mutum ya faru daga ƙasa, hatman suna da iyali.
Haka.
Ahsantum. To shi sa a taƙaice.
Yawa, ba bayyana iyayensu ba.
Na'am.
Wato ba a bayyana iyayensu ba.
Na ba wai ba a bayyana ba ne, hanyar da aka bi aka samu su nan ne.
Aka samu su.
In an shiga garuruwa na kafurai, aka karɓi garuruwan, yara ƙanana da ke cikin hannun iyayensu, yara ƙanana kamar waɗanda ba su kai shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, ba son yani ba mu maigiz ba ne, shi a kwashe su. Akwai inda aka gina cikin daji, shi aka yi su wajen nan. Za su yi tsawon shekara 40 ko 30 ko 20 suna wajen nan, ba su taba fita ba, ba wanda ya taba ganin waje ma cikinsu. Wajen za a training su. In aka training su, suka samu ƙarfi, suka iya riƙa bindiga ko mai makami dai wanda ake yi a yaki da shi, lokacin nan ne za a yi me, za a fito da su. Shine kamar kun ce lokaci yayi, amma mun ja.
Lalle Lalle lokacin ba idan an samu wata nukta, sai a tsaya insha Allah.
Wajen sai, Ina da sau.
Eh.
Ina da sau.
To insha Allah.
Ina da sau.
To insha Allah gata malam. To insha Allah gata malam, ko a zama na gaba kenan. To Allah ya saka da alkhairi gata malam. Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar shi mai albarka, nan za mu dasa aya, sai kuma wani zaman idan Allah ta'ala ya kai mu. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni na ku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.